Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun gama karatun alqira'atul ashr mutawatira min tariqai shatibiyyati wa dur. Kamar yadda aka saba, yana daga cikin haƙoƙa na ɗalibin ilimi shine ya kula da sha'anin al'umma dinan wa duniya. Haƙƙi ne ya kula da sha'anin al'umma dinan wa duniya, ɓangaren addinin su da ɓangaren duniyar su. Wannan haƙƙi na malami, haƙƙin ɗalibin ilimi, bal haƙƙi na kowane musulmi. Shi yasa muke magana akan abin da ya shafi siyasa, muke tsoma bakinmu. Wai an ce wai malamai da ɗalibai su daina tsoma bakin su, to mu mun tsoma, domin haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙan malantaka ko ɗalibtaka ta ilimi ka yi magana kan abin da ya shafi addinin al'umma da matsalar rayuwar duniyarsu. Ko a wajen addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ko addu'a, Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ba a rabe addini da duniya. Ba wani zai rabe maka addini duniya ce kai iyaka kai magana akan duniya kawai babu addini, ko kai magana akan addini kawai babu duniya. Ba mai faɗa wannan magana sai cikakken jahili wanda bai san addini ba. Kuma wanda yake cancanta ya san al'amuran duniyar al'umma shine wanda yake sanin al'amarin addininsu. Alhamdulillahi, an yi hayaniya da zanga-zanga da abubuwa da yawa wanda ta fa'idanta kuma ta cutar. Ta fa'idantar nau'an ma a ƙa'idar ta demokuraɗiyya, gwamnati ta ji koken talakawa, sannan ta cutar domin wasu sun rasa rayuwarsu, wasu kuma sun rasa dukiyoyinsu. Na riga na ba da ƙalubale, na ce ina son masu zage-zagen cewa malamai sun ce kada a yi zanga-zanga, har wasu su suna cewa idan matasa gwamnati ba ta yi masu komai ba, idan sun fusata to matasan za su fara da malaman da suka ce babu zanga-zanga. Wanda wannan na ainihin na nuna kuskure wannan magana cewa wai idan ɗalibai suka fusata su fara da wanda ya ce haramu ne zanga-zanga, hukuncinsa ɗaya da wanda ya ce haramu ne a yi liwaɗi ko zina ko cin riba ko cin hanci da rashawa, duk haramun ne. Kuma duk wani wanda ka ga yana cewa zanga-zanga halacci a musulunci, to tabbas ba da shakkar wato jahilcinsa a cikin sha'anin addinin musulunci. Wallahi ni ban da shakka. Iyakar abin da zai iya gamsar da shi ne zo mana dalili gamsasshe na cewa zanga-zanga ta halatta a musulunci. Magana cewa zanga-zanga ai ta halatta a demokuraɗiyya, kowa ya san da wannan. Cikin mu wasu sun ma haddace constitution ɗin, manya-manyan lauyoyi ne. Amma ita kanta zanga-zanga ta halatta a constitution ko kuma a demokuraɗiyya akwai sharuɗa. Ba haka kawai za ka ɗauki littafin constitution karanta ba, sai ka mai tafsiri na salafiya. Shi ma constitution yana tafsirin salafiya shi. Ka je ka nemi lauyoyi, akwai sharuɗa kusan shida kafin ai zanga-zanga. Kafin ai zanga-zanga to akwai sharuɗa shida wanda zai cikawa. Ita wannan zanga-zanga ta cika a demokuraɗiyyance. Mun san zanga-zanga a demokuraɗiyya halal ne, banda wannan ma mun san demokuraɗiyya ciki da waje. Yau kai idan ka san ta kawai zanga-zanga ɗaya ka sani ya halatta, ai to mu mun san ta ciki da waje demokuraɗiyya. Kuma waɗanda suke cewa to idan ma zanga-zanga an ce haramu ne, to ai demokuraɗiyya ɗin ma haramu ne. Dama demokuraɗiyya haramun ce, ai muna ita ne don lalura. Saboda haka zanga-zanga in ta muna yi don lalura ne, domin rashin yin ta akwai aibi mai yawa, saboda an riga mun zama bayin yan demokuraɗiyya. Da wasu suka kawo demokuraɗiyya sai da suka zai mu bayi, sannan muka fara yin ta. Kuma ba da muka iya a yanzu dole mu yi ta, muna neman mafita a wurin Allah.
Mu a matsayin mu na musulmi muna son Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammadu ta jagorance mu, da ita ce za a yi shari'a, da ita ce za a yi siyasa, da ita ce za a yi komai. Wannan shine ka'ida. Kuma da muna yi, ko da demokuraɗiyya ta zo ta isko muna shari'a da littafin Allah, sunna Annabi Muhammadu, da fiqihu da tuhufa da lawali da sani. Mu shine kayan shari'a mu, kuma shine constitution ɗin mu. Constitution ɗin mu daga Allah, Qur'ani da sunna Annabi Muhammadu shine constitution ɗin mu. Demokuraɗiyya ta zo ta kore wannan, ta ce a yi demokuraɗiyya. Tura suka kore, suka ce ga demokuraɗiyya, mu ajiye wancan addinin musulunci, shari'a mun a raba, aka raba mu da ita. Saboda haka da ba demokuraɗiyya haramun ce, amma muna yi da lalura ne. Ita ma karan kanta zanga-zanga haramun ce kamar yadda demokuraɗiyya take haramun. To sai mu duba shi, ita zanga-zangar nan tana da akwai da za a yi ta amfanar dukkan mu gaba da muka ce haramun ne da demokuraɗiyya. Muna faɗa ne akan asalinta da kuma ainihin aibin da ke tattare da ita wanda muka gana ma idanunmu. Kuma duk mutumin da ka ji yana wa'annan zage-zagen, to ko dai yana zagin malaman da suka ce kada a yi zanga-zanga, to ko dai yana zagin saboda aƙida, bambancin aƙida ɗaya kenan yawa, ko kuma yana zagin su saboda siyasa, shi ɗan siyasa ne, yana son yayi farin jini, yana neman jawo 'yan siyasa ko matasa a ainihin a tattare da shi, yayi farin jini, khalif tu'raf. Yawa, wannan abubuwa guda biyu, ko kuma a'a, jahili ne, bai san me ka'idar ba, ko kuma fushi ne, ya yi fushi shi ma abin ya dame shi. Amma wallahi duk wani malami na sunna ta Annabi Muhammadu ya san demokuraɗiyya haramun ce, kuma ya san irin abin da ta jawo a ƙasashenmu na Afirka. Saboda haka ni abin nake kira a nan shine, ina nan da ƙalubale na ga wasu sun fara yin comment na jahilci a cikin Facebook. Ni kun san wannan kalmomi na in ce mutum jahili ba na son ta, ba kalmomi na ba ne, amma yanzu raddi ne nake yi. Saboda haka na ga wani ya fara min abin comment na jahilci. Ai a page ɗina akwai WhatsApp, sai ka rubuta a cikin WhatsApp. In ma ba za ka iya kira na ba, tunda akwai wayata, akwai WhatsApp, in ba za ka iya kira na ba, ka gaya man dalilai. Dalili na ce ka kawo, ba wai kai dan rubutu na boko ba, na dan rubutu na sadara sai dara biyu. Karatu za ka kawo mana cewa demokuraɗiyyar zanga-zanga halacce a musulunci. Abin da nake so kenan ka kawo mana. Zanga-zanga halacce a musulunci ga gwamnati, ga shugaba wanda yake musulmi, ko kuma zanga-zanga halacce ga shugaba wanda kahiri ya zo da kufurin bawa, ya zo da kufurin bawa. Yawa, amma ku ɗin da za ku yi zanga-zanga kuna da rauni, to a kawo mun halacce irin wannan zanga-zanga. Abin da nake nema kenan. Abu na ƙarshe wanda nake son in kira shine, ina son in kira ga shugaban ƙasa tare da dukkan girmamawa. Jawabin da shugaban ƙasa ya yi, waɗanda suka kawo mana fassarar jawabin na ni ba saurari jawabin ba, amma dai suka kawo fassara sun ce kwata-kwata bai ma ambaci abin da ake akai ba, bai ma ambata ba, kawai ya ɗan jaje ne kawai. Wannan ba mu ji daɗi ba ko kaɗan, ko kaɗan, domin wannan tozartar da haƙƙin 'yan ƙasa ne. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Yawa, muna sane, ni ina sane cewa abubuwan da 'yan zanga-zanga suka shata suna son a yi masu, wanda mun yi ittifaki da mu da muka ce ba mu son zanga-zanga da wanda suka ce suna zanga-zanga, duk mun yi ittifaki akan abin da su 'yan zanga-zanga suka lissafa muna son a yi muna. Ba muna so, wajibi ne ma a yi muna mu 'yan ƙasa, muna wajibi ne a yi muna, haƙƙin mu ne a yi muna, haƙƙin mu ne mu 'yan ƙasa, mu da muka sa babban yatsa muka zaɓe shi, wajibi ne a yi muna su. Yawwa, amma muna sanar da cewa abubuwan da muke so a yi muna ba lallai ba ne duka su samu. Wannan ga mai hankali ya san cewa ba lallai ba ne duka su samu, amma a samu muhimmai manyan abubuwa, ina ganin ba za su wuce guda uku ba, in sun ma kai uku, wanda in aka samar da su, to wallahi tallahi komai zai koma daidai. Na ɗaya, gwamnatin tarayya da ita da gwamnatin jihohi da sauran dukkan wanda a cikin gwamnati. Ai gwamnati ba Tinubu ne kawai gwamnati. Gwamnati ba Tinubu ne ba kawai ba, ba Tinubu ne ba, ba Tinubu ne kawai. Tinubu shi shugaba ne, amma gwamnati shine tana nan tun daga Tinubu har kansila, tun daga Tinubu har masinja da ke ainihin ofis a local government, duk gwamnati ce.
Mu abin da muke so gwamnati ta yi mana shine ta san hanyar da za ta karyar da man fetur. Da za ta shirya subsidy ne, ba ruwanmu. Ta san yadda za ta karyar da man fetur, ya kasance an samu sau ta karyar da man fetur, ta karyar da dala. Kaga dalar nan, ko ita gwamnati ta karyar man fetur ɗin, ko ba a cire, ko ba a dawo da subsidy ba, komai zai dawo ƙasa. Dala wannan, baƙar dalar nan wadda ba tamu bace, da gwamnati za ta karya dala, na rantse muku da Allah, kafin a ce kwabo za ka ga man fetur ya yi ƙasa, komi ƙasa zai yi wa da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga sai su ci kuɗin subsidy su a haha bulus wuri, komi zai yi sauƙi. Saboda haka mu abin da muke so kawai kaya su yi sauƙi, fetur ya yi sauƙi. Kawai mu abin da muke so sauƙi, wannan tsananin rayuwa kawai ta yi sauƙi. Kawai abin da ake buƙata kenan, shine na ɗaya. Da duk hanyar za su bi, su bi, su bi. Na biyu shine matsalar tsaro. Mu samu tsaro a Zamfara wa ma haulaha, Zamfara da gefeyenta da ainihin gabacin Najeriya, ɓangaren Borno. Mu samu tsaro a ƙasarmu, mu samu tsaro a ainihin ƙasashen Yarabawa, mu samu tsaro ƙasashen Inyamurai, mu dai samu tsaro a ƙasarmu. Wannan abubuwa guda biyu kawai mu shi muke buƙata. Duk wani jerere-jerere da za a kawowa, to wa'ina su ne manya wanda in gwamnati ta yi muna, sauran abubuwan da ake son a yi daga baya a yi. Amma dai a samu sauƙin rayuwa, ya zama talaka zai iya rayuwa cikin sauƙi, sannan kuma a samu kwanciyar hankali. Wannan shine abubuwa guda biyu. Ina ba gwamnati shawara, Allah ya sa shawara ta isa a gare su. Mu musulmi ne, ba mu da wata fikira duniya ta wuce ta Qur'ani, sunna Annabi Muhammad da kuma tarihin magabata. Ya mai girma shugaban ƙasa, idan lamari ya rikice ga ƙasa, yunwa ta addabi ƙasa ko tsada ko wani fitina, shugaba yana kiran al'umma ne suke da ruwa da tsaki akan kowane ɓangare. Ka kira shugabannin kasuwanci, manya-manyan 'yan kasuwa, ko iri gaba ɗaya ka kira su. A kira ƙwararru, duk waɗanda suke za su iya taimakawa ko da shawara ko da dukiya. A kira su a zo a zauna. Ka roƙe su a matsayinka na shugabansu cewa kana son matsalolin takurawar rayuwa ɗin nan ta koma aƙalla kamar yadda ka karɓi ƙasar nan. Ka nemi wannan dama da alhurma ga 'yan ƙasa. In Allah ya da za ka sha abin mamaki, da yadda Allah za a samu sauƙi. Domin su manya idan suka yadda, suka san an kimanta su, wani zai karya shinkafa tashi, wani zai karya masara, wani zai kaza. Amma in ka ce wai sai dai ka ɗauki tirela ka tura Zamfara, ka tura Kano, ka tura Borno, ka tura Iko, wallahi tallahi wannan duk bai kawo sauƙi, ba zai kawo sauƙin komai ba. Yawa mutum miliyan 250, ba wani mutum, ba wani, Allah bai yi wata halitta da zai iya ci da su ba. Allah bai yi wani halitta ba wanda zai iya cishe su. Ubangijinsu kawai shine zai iya cishe su. So da haka hanya za ka yi wacce za ta sauko zuwa ga wanda shi inda za ka tura tirela miliyan 200, tirela miliyan 250, inda za ka tura ta, to sai an samu wani da shi tirela bata kai gare shi ba. Sai an samu wani shi nashi kason bai zo wajen shi ba. A miliyan 250 da za ka tura tirela miliyan 200, kaga ya nuna da 50, kaga ya nuna kowane ɗan ƙasa tirela ɗaya ko? To wallahi akwai wani tashi tirela ba za su shiga hannun shi ba, kuma zai ci gaba zama cikin yunwa. Dan ka san da wannan. Yawa, ba magana wai a tura tirela 100 ko tirela miliyan ko a'a, tirela miliyan, tirela adadin 'yan Najeriya ta abinci. To sai an waye gari wani shi bata isa gare shi ba, shi wani ko ba shinkafa yake so ba, shi gero yake so, wani shi dawa yake so, wani shi wake yake so, wani shi garin kwaki yake so, wani shi amala yake so. Saboda haka kawai a yi abin da zai sa A yi hanyar da al'amura za su sauko. Mu 'yan Najeriya, matasanmu da dattijanmu da mazanmu da matanmu ba ragaye ba ne, ba sakarkaru ba ne, mutane ne masu neman na kai. Saboda haka a yi hanyar da abin zai sauƙi. Wanda yake shushena ya je sai abincin shi, wanda yake tuka mashin kabu kabu ya je sai abincin shi, wanda yake yin duk wata sana'a da kake yi, mai faskare, mai fasa dutse, wanda zai je ya harkar ya kawai lebara, mai tallan zaren lilo, ya sayar ya zo ya sai abinci, ya yi sauƙi. Amma duk wani tallafi za ka kaiwa aikin banza ne, tallafin ba zai amfane mu, wallahi tallahi. Zai amfani ɗaya ko kuma zai ƙare. Yanzu ai ga ana raba shinkafa ko? Ai an raba shinkafa, an raba. Kuma mun tabbatar da an raba. Yawa, kuma al'umma da yawa sun samu, wa'inda ba samu ba su suka yi yawa. Lullunke lullunke da talakawa wanda suka samu sun yi yawa wanda ba samu ba, linkin ba linki bisa ga wanda suka samu. Buhu ɗaya a raba mutum biyu, buhu ɗaya a raba mutum uku, buhu ɗaya a raba. Yanzu jiya wani yake ba labari, shi mai unguwa ne a Bauchi, mai unguwa ne a Bauchi, amma abin da ya samu shi tiya mudu 2 ya samu ko da rabi ko mudu 2 da rabi ya samu, mai unguwa shi da jama'arsa. Wannan shinkafa da Tinubu ya tura a yanzu, mai unguwa ne su kudu na guda aka ba shi mudu 2 da rabi ya raba ma shi da ainihin masu al'ummarsa gaba ɗaya. Saboda haka ba za ta isa ba. A yi abin da abin zai sauko ne. Mu abin da muke ba da shawara kenan. Yawwa. Amma a zo a ce wai za a raba kuɗi ko za a raba kaza, duk wannan ba za ta yi ba, ba za ta isa hannu. Wa'annan gwamnoni da kake gani, ya kai shugaban ƙasa, azzalumai ne na ƙarshe, ba sa son su. In ka cire gwamnan Borno, gwamnan Borno kaɗai ne muka ga cewa tun kayan a yi wani abu yana yi. Shi da ma mai rabon tallafi ne, yayi, yayi, yayi tun tenure ta farko har ya zuwa wannan tenure, yayi, yana nan kuma yana yi. Sauran gwamnonin kawai suna nan suna da iya abin suke iya. Akwai wanda ba su kai gare shi wasu ma suna taimakawa, waɗanda ba sai na ka kawo sunansu ba, amma dai babu kamar shi. Mafi yawan su azalumai ne, mafi yawan su. Yanzu haka akwai wasu inda ake raɗe raɗin har yanzu akwai sauran taimakon corona yana nan. Taimakon corona fa da aka baya a raba mutane har yanzu yana nan. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya sa wannan sako na isa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa da sai da gwamnatin tarayya baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.